Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 40. Alhaji Saifullahi ya ce, "Wai menene haka, Aisha?" "Daddy, ka bani na nuna mashi wajen uban shi." Ta juya kan dakta ta ce, "Na ce ka tashi ko?" Miƙewa ya jiki a sanyaye, zuciya cike da fargaba, ya isa wajen ya zauna a ƙasa. "Mama, gashi na kawo shi gaban ubansa, kuma daga dara na nuna na ce nan ne gidan ubansa, ya zauna nan." A tsorace mutanen ɗakin dukansu suke kallon Baba Jidda da Alhussein, wanda dakta yake tsakaninsu. Su kansu Baba Jidda da Alhussein a kiɗime suke, domin duk cikinsu babu wanda ya san abin da yake faruwa. Alhaji Saifullahi ya tsaya yana ganin ikon Allah. Yana son ganin yadda abin zai kaya. Hajiya Sajida ma haka, Mama Raliya ita ma a kiɗime ta ce, "Kina nufin Alhussein shine mahaifin ɗanki? Shine ya miki ciki?" Murmushi mai cike da takaici mami ta yi sannan ta ce, "A'a, mun ga jikanki ne na jini, kuma shine jikanki na farko a duniya." Kansu ya ɗaure daga Baba Jidda har Mama Raliya. Da kyar Mama Raliya ta iya faɗin, "Allah ya rufa min asiri da samun shege a matsayin jika." Mami tana kuka ta ce, "Allah ya rufa miki, amma kin tona. Har na mutu ban yi niyyar faɗin cewa yaya Baba Jidda shine mahaifin Manga ba." Wuta ce ta ɗauke ɗif a falon. Babu wanda maganar bata doka ba. Har shi kansa da ya jefa ƙwaƙwalwarsa tunanin yaushe hakan ta faru, don a iya sanarsa bai taɓa kusantar zina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, me yake faɗa haka? Ki fahimtar da mu, babu wanda ya fahimta. Mami tana kuka ta ce, "Daddy, yaya Baba Jidda shine mahaifin Manga. Shine abin da nake son faɗa." "Me yasa baki taɓa faɗa haka ba sai yau, rana tsaka, Aisha?" "Daddy, kun taɓa tambaya ta ne? Ko ta kuka yi a lokacin da kuka gano cewa ina da ciki, bayan ni kaina ban da laifi, shi ma bai da laifi." Ƙasa Daddy ya da kai, Hajiya Sajida ta yi ƙarfin halin faɗin. "Wannan abu ya faru tsakanin mace da namiji sannan kuma a rasa mai laifi a cikin ku. Ta yaya?" "Mama, kun aura wa yaya Fatima firstborn ɗin Daddy, yaya Baba Jidda, ba tare da sanin tana son sa ko ba ta son sa ba. A lokacin ita kuma yaya Alhussein take so, ko in ce suke soyayya. Da kuka shirya auren sai yaya Alhussein ya ce ya haƙura da aurenta. Da shi da yaya Baba Jidda duk abu ɗaya ne, ta yi haƙuri ta aure shi. A lokacin ni na raka ta wajen yaya Alhussein suka yi magana. Na ji response da ya bata. An yi auren amma zuciyarta bata haƙura da yaya Alhussein ba. Saboda haka bata sake wa mijinta ba. Ko da yaushe wajen neman yadda zai sake ta take yi. Kullum dare ni nake zuwa taya ta kwana. Ni ya san da wannan bai taɓa damuwa ba. A tunaninsa lokaci ne za ta daina idan zama ya yi zama. Ban san dalili ba, ana saura kwana 3 yaya Fatima ta rasu. Wata rana yaya Fatima ta ce na shiga ɗakinta na kwana. Ita za ta kwana a ɗakina. Na ce mata idan yaya Baba Jidda ya zo fa? Ta ce min ai ko ya zo ba zai ƙara so ciki ba. Saboda yana dubawa ko da yaushe, idan ya tabbatar ta yi bacci sai ya juya. Kuma girman jikinmu ɗaya, ba zai iya gane ba ita bace a kwance. Ba tare da sake wani tunani ba na je ɗakin ta cikin dare ina bacci. Na ji mutum ya shigo. A tunanina zai fice kamar yadda ta faɗa. Kawai sai jinsa ne a kaina. Ban yi aune ba na je na ƙoƙarin kusanta ta. Lokacin da na lura da cewa ya Baba Jidda ne na fara kuka ina sanar masa cewa ni ce ba Fatima ba. Sai dai alamu ya nuna kamar baya hayyacinsa, kamar wanda ya shaye-shaye. Duk inda na so kare kaina a wajensa na kasa. Kasancewar lokacin ba wai shekaru ne da ni ba. Sannan ba girma ne da ni da zan iya kokowa da shi na ƙwace kaina ba. Ina gama abin da ya kawo shi ya fice daga ɗakin. Haka na kwana cikin dare ba tare da ya sake dawowa ba. Zuwa safiya na yi zaton yaya Fati za ta shigo, shiru ba ta zo ba. Na samu damar tashi na shiga ban ɗakin ta ne wanka na fito. A lokacin abin duniya ya taru a kaina. Na zauna a ɗakin ina kuka. Na rasa ta zan fuskanci yaya Fati na ce mata ga abin da ya faru tsakanina da mijinta. Abin da kunya, sannan kuma za ta ga kamar na ci amanarta. A lokacin na canja mata zanin gado na zo zan fita muka kicibis da shi. Ga dukkan alamu bai gane cewa ni ce wacce ya kwana da ita a daren jiya ba. Kamar yadda ya saba taryata da wasa haka yi, sai dai na kasa amsa masa. Ganin ina shirin fitowa daga ɗakin ya sanya shi juyawa ba tare da ya shiga ciki ba, kamar yadda ya niyya. Ni kuma na fice zuwa sashenmu. Tun daga ranar ban sake bari mun haɗu da yaya Fati ba. Har bayan kwana 3 da gobara ta ratsa da ita, kuma ban san ina da ciki ba, har sai lokacin da zazzaɓi ya kama ni, aka duba aka tabbatar. Ba tare da kun ji ta bakina ba ko kun yi bincike ba, kawai kuka yanke shawarar cewa zina na yi, kuka kore ni. Har yau abin yana min ciwo, ya kasa gogewa daga zuciyata. Ba ku yi tunanin yadda 'yar shekara 16 za ta yi rayuwa ita kaɗai ba. Bayan wasu shekaru na yi tunanin za ku karɓe ni, kuka sake nisanta ni da ku. Sai da ni shekara 28 ba tare da ku ba. Wannan abin ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba har mutuwa. Daddy, baka ba da dama ko sau ɗaya ba. Haka ka sallama ni kamar ba kai ka haife ni ba. Da ni da kujerarka ta mulki ga baki ɗaya ka yafe mu domin rufe asirinka da na ahalinka. Ni kuma ina can ina rufe asirin baki ɗaya. Domin kamar yadda kuke son mutunci da kima wannan ahalin, ni ma haka nake son ta.
Ban taɓa aikata wani abu da zai zuba muku da kima ba. Sannan ta juya kan Mama Raliya. Mama, idan baki yadda da cewa mun ga jininki bane, kuma yaron ya Baba Jidda bane, zaki iya zuwa DNA, shi zai tabbatar da gaskiya nake yi ko ƙarya. Dakta da Alhaji Baba Jidda dukansu babu wanda zai iya kintata yanayin da suke ciki. Alhaji Saifullahi ya shiru, tausayin mami ya rufe shi. Yanzu yake sake da na sanin abin da ya aikata mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Alhussein yake faɗa yana nanatawa. Da kire iya sai ta kansa sannan. Dadi, duk wannan abin da ya faru ni ne sanadi, domin a ranar da abin zai faru, Fati ta zo ta same ni muka yi magana da ita da cewa za ta zo mu gudu mu bar gida. Na ji tsoro sosai, ina tunanin cewa yadda ta saka kanta, ko da na nuna mata cewa ba zan iya ba, ba za ta yadda ba, za ta iya tafiya ita kadai. Na rasa abin da ya shiga kanta a lokacin. Ina kallon fina-finan Indiya suka sanya ta yanke wannan shawarar. Na amsa mata eh akan za mu tafi, amma sai dare yayi sosai. Idan Baba Jidda ya shigo gida ya kwanta, sai ta san yadda za ta yi ta fito. Kafin wannan lokacin na gama tabbatar wa kaina abin da zan aikata, tunda dama tunanin hakan ya saka ni ce ta bari sai dare. Dadi, a baya ina son Fatima, amma ban da lokacin da ta zama matar Baba Jidda. A gani na duk wannan abin yana faruwa ne saboda Baba Jidda bai kusance ta ba. A tunanina daga lokacin da ya kusance ta, za ta ba wani guje-guje ta zauna su yi zaman aure. A koda yaushe na ba Baba Jidda shawarar, sai ya ce ba zai tunkare ta ba har sai lokacin da ta yarda da shi da kanta. Kamar yadda muka saba, Baba Jidda ya zo wajena a daren, muka gama hirarrakin mu. A cikin drinks ɗinsa na zuba masa magani da na siyo, da kuma irin kayan da nake ta'ammali da su a wancan lokacin masu gusar da hankali, kayan shaye-shaye. Idan ba ku manta ba, a baya Hamma Maraliya tana faɗin saboda shi na da tabo na kuskuren da ya aikata a baya shi ya saka bai cancanci wannan matsayin ba. Ni da kaina na taimaka masa ya je gida, kasancewa hankalinsa ya ɓace sosai a wannan lokacin. Daga ni ya shi idan ba yau da Aisha ta yi magana, babu wanda ya san wannan abin akan da ya faru ba akan Fati ba. Ni na yi tunanin hakan ya hana Fati fitowa, kamar yadda na shirya. Shi kuma bai san da wannan abin ba, banda yau da nake faɗa. Fati kuma ban san a ina ta kwana ba ranar, da har ta san abin da ya faru da 'yar uwarta ba. Wasu daga cikin wajen kuka suke yi na tausayin mami da abin da ta jure shekaru sama da 30 akan laifin da ba nata ba. Ita kanta mami kuka take yi a koda yaushe tana tunanin ta yaya za a ce Baba Jidda bai ji kukanta da magiyarta ba. Da tunasar da shi da take yi akan cewa ba yaya Fati ba ce. Hannu ta sa ta goge hawayen da yake kan fuskarta, ta aro jarumta ta ce, "Yanzu ku faɗa min laifin waye? Namijin da ya je ga matarsa ko yarinya mai ƙarancin shekarun da ba za ta iya kwatar kanta ba, ko kuma ɗan da aka haife shi ba da laifinsa ba? Na san amsa ku shine ko ɗaya. Dan Allah daga yau kawai da ya sake zarga min ɗa. Ina son kayana a haka, kuma yaro na ba shege ba ne. Ko ya Baba Jidda bai amshe shi a matsayin ɗa ba, ba sai dame ni ba, tunda ya girma ba da sanin cewa yana da uba ba. Hamma kaɗai da ya zame masa uba ya ishe shi." Mama Raliya kuka ta saka, kunya ta gama lallaɓe ta, cikin murya kuka take faɗin. "Ki yafe ni Aisha, wallahi na yadda da maganar ki ba sai an je wani DNA ba. Domin Fati a wannan rana a wajena ta kwana, na kama ta da jakarta za ta gudu, ina sashi na na hango ta, hakan ya saka ni isa gare ta na kawo ta har wajena. Da na saka ta a gaba da faɗa shine ta faɗa min guduwa za ta yi saboda ba ta son Baba Jidda. Sai dai bata ambaci sunan Alhussaini ba. Da zo da ita ne mata faɗa sosai. Daga nan na ce ta kwana a washe gari na mai da ita ɗakinta. Washe gari ne mata nasiha mai shiga jiki sosai domin a tunanina idan ta tafi ta shiga duniya ta watsan mana da mutunci. Sannan na maida ta ɗakin mijinta. Tun daga ranar ban sake saka ta a idona ba sai gawarta. Baba Jidda ya shiru yana tunani. Tabbas tun daga ranar ya ga canji wajen Fati. Sai dai ya yi tunanin aika-aikar da ya mata ya sa jikinta ya haka. Tun daga ranar kuma bai sake tunkararta da sunan yana son mu'amala da ita ba. Lokaci ya jira ya bata hakurin abin da ya faru, bai samu dama hakan ba, kuma tsotsayi ya ratsa da ita a gobarar gas, ta ƙona ta ita ɗaya a cikin gida. Bayan lokacin aka so sake aura masa Aisha ƙanwarta, ba a kai ga haka ba zancen ciki ya fito. Shikenan kuma iyayensa suka yanke hukunci. Daga nan sai da ya shekara 4 yana jira ko wata rana Allah zai sa su sauko, su dawo da ita gida ya aure ta. A lokacin da Abba ya zo suka gano inda take, ya yi murna sosai. Domin shi ya yadda zai aure ta a haka, ya rufa mata asiri. Tun wancan lokacin ashe ko da ya aure ta asirin juna suka rufa. Maman shi ce da Dare ta ce ba za a yi ba. A cikin shekarar ta sanya aka aura masa 'yar gidan ƙanwarsu. Allah ya sani tun a shekarun baya sun yana yi wa dakta wani irin so. Sannan idan mahaifiyar shi ta faɗi magana a kai, ransa haɗaci yake yi. Cikin sanyin jiki, tausayi da kuma ganin kiman mami ya ce, "Aisha, ki haƙuri ki yafe min. Na tarwatsa miki rayuwarki. Na cire duk wani farin ciki da yake ciki. Kiraye cikin kaɗaici da tozarci. Alhalin ba ke ya kamata ki ɗauki laifin ba." Alhussein wanda shi ma yana ganin duk abin da ya faru laifinsa ne, ya amshe maganar. "Ni ne ya kamata na ba ku haƙuri, domin ni ne wanda ya aikata komai. Idan akwai wani mai laifi to ni ne.
Aisha, ki haƙuri, ki yafe ni. Na saka kin yarinta mara daɗi. Da gatanki amma kin dawo mara gata. Ana miki kallon zargi da tozarci. Allah ya gani ko a lokacin da wannan abin ya faru. Daga ni har Baba Jidda ranmu bai so kore ki da suka yi ba. Mun sha niyyar neman inda kike, amma tunawa da Allah ya isa mama akan wanda ya taimake ki, yake dakatar da mu. Kai ta ci jigaran da duk babu daɗi ta ce, "A'a iya Al-Hussein, ni ban rayu cikin rashin gata ba, domin na samu wanda suka amshe ni hannu bibbiyu sannan suka karɓi abin da na haifa. Hamma ya zame min madadin ku tamkar wana. Ummi ta zame min madadin yaya Fati. Hajiya da yanda take so na ba ta nuna wa 'ya'yan cikin ta soyayya. Abba mutumin kirki ne, na tabbata kun san haka, ya zame min uba. A lokacin da Allah ya raba ni da ku bai ban na haka ba, ya haɗa ni da wani dangin daban wanda babu haɗin jini amma suna sona da ƙaunata. Kuma har yanzu ina alfahari da su. Sannan ban ɗauki samun Manga a matsayin mummunar ƙaddara ba. Mummuna ce wacce ta zo min da kyakkyawan abu. Samun Manga a gare ni wata kyakkyawar rahama ce ta Ubangiji. Duka jikinsu ya yi sanyi, sai suna ji kamar wacce mami take magana cike da son gwada musu abubuwan da suka yi ba daidai ba. Ki haƙuri Aisha, mun yi miki rashin adalci. Babu komai Daddy, ni ce wacce ya kamata na baku haƙuri. Sannan taran da kuka dawo da ni cikin ahalina komai ya wuce, sai dai wucewa ba yana nufin mantawa ba. Mama Raliya jiki ya yi luƙus, ba ta son furta wata magana, amma ya zama dole ta ce wani abu. Kasancewa idan maganar ta fita, matsayin Baba Jidda zai taɓu, ba kowa ba ne zai fahimci lamarin. Shikenan Aisha, Allah ya miki albarka. Sannan ina son jan kunnen ku da kuke cikin nan. Wannan magana ba barta a nan, kar ta je ko ina. Kasancewa idan ta fita abin da ya faru shekarun baya ne zai sake faruwa. Haka muna gani mulki zai ƙwace ya koma hannun wasu. Murmushin da kai ci mami ta yi, wato Mama Raliya ba za ta canja ba. Baba Jidda a lokacin ya ce, Allah ya gani babu abin da zai hana na amsar ɗana hannu bibbiyu. A yanzu tunda na san ni ne mahaifinsa, mama ban ƙi duniya san cewa ɗana ba ne. Idan ma ba su sani ba ni zan je na sanar da su, domin ya zama dole na wanke shi a idan duniya. Ina son sa tun ba yanzu ba na san da hakan. A baya na yi tunanin tausayinsa nake ji, shi saka soyayya ta yi ƙarfi. A yau kuma na fahimci cewa son sa nake yi a matsayin uba da ɗa. A tsorace Mama Raliya ta ce, "Ban gane ka sanar da duniya ba, yayi kana jin abin da yake faɗa? Idan baka dakatar da shi ba tarihi ne zai maimaita kansa. Gara wancan karan asirin mu ya ragu, wannan karan ba mu san me zai biyo baya ba." Hannu Alhaji Saifullahi ya sanya ya dakatar da ita. "Tsaya tukunna, Baba Jidda, ina sauraron ka. Me kake shirin yi?" "Daddy, ya zama dole na wanke Ahmad daga zargin da ake yi masa. Domin ni ba zanani na samar da shi ba. Idan aka bar lamarin aka zai yi tarnishing image nasa." "Kamar yaya kenan?" "Daddy, ni fa ɗan siyasa ne, ka bar komai a hannuna. Zan iya komai domin samawa yaro na nutsuwa da farin ciki. A inda wannan abin ya ci gaba da yaɗuwa, ya kake tunanin zai yi rayuwa a cikin al'umma? Ina bayan ka Baba Jidda, Allah ya taimaka." Suka amsa da amin. Mama da hankalinta bai kwanta ba, don haka ta ce, "Kana ganin ba za a zo a san abin da yake akwai ba?" "Babu wanda zai sani idan ba wani a cikin wajen nan ya sanarwa al'umma ba. Kuma babu wanda zai yi hakan a nan. Sannan mama, ko da wannan abin ya fita, ba mu aikata rashin daidai ba." A jiya zuciya kawai ta sauƙi. Aliya tun da aka fara magana ta yi ƙasa da kanta, jikinta ya yi sanyi sosai. Mahaifiyarta ta lura da hakan. Ta riƙe hannunta tana murzawa alamar rarrashi. Mamar Raliya ko da ta ji wannan magana babu musu. Domin akwai halayyar dakta da ta ga suna mata shige da namijinta. Idan aka yi duba ko da rashin sabo da cin abinci cikin mutane. A lokacin da aka kammala taron masu magana suka yi, masu neman yafiya suka nema, aka yi yafi juna. Mama Raliya kunya cike fal da ranta. Bayan an kammala taron, Mami ce ta fara ficewa domin ta samu ta kukan ƙarshe ta gode wa Allah. Duk da bata gane wani yanayi dakta yake ciki ba. Ina farin ciki ko bakin ciki. Alhaji Baba Jidda ya dubi dakta. "Ahmad, je ka shirya ka zo, ina jiran ka za mu fita." Kowa mamakin ɗauki irin na Baba Jidda yake yi. Yau ya san cewa dakta yaransa ne amma har zai fara fita yana nuna duniya shi. Amsa dakta ya fice zuwa ɗakinsa. Maimakon ya shiga wanka sai nemi waje ya zauna. Farin ciki yake ciki mara misaltuwa. Tsananinsa ya sa ya kasa nunawa akan fuskarsa. Tabbas ya haɗu da cin mutunci kwanan nan, amma ya zo masa da bayyana alkhairi. Ko da bai kasance ko da yaushe da Baba Jidda ba, kaɗan daga cikin halayensa da ya sani, ya san uba ne irin wanda za a yi alfahari da shi. Ya rasa cikin cibaɗa da Abba zai fara kira wa albishir. Tantancewa ya yi kira Abba. A lokacin Abba ya fikin cikin sanyin murya, ya gaishe da Abba. Abba ya amsa sannan ya ce, "Manga, ba dai har yanzu ka saka damuwa a ranka ba ne?" Murmushi sannan ya ce, "Ko ɗaya Abba, kawai na kira ne in ce maka kai uba ne nagari. Allah ya saka maka da alkhairi." "Amin Manga, kai ma ɗa ne nagari kuma ina alfahari da kai. Allah ya yi maka damuwarka." "Amin Abba, sai an jima."
Ya samu kansa da yi masa sallama domin ya kasa faɗa masa. "Ok, to mun ga, ka cire damuwa a ranka. Insha Allah," ya faɗa sannan suka yi sallama. Wai ci ba ya kira. Tana aiki bata san ya kira ba. Da ya ji ba ya picking ba sai daga gabansa ya faɗi. Yana tunanin bari ci ba ta dawo kin ɗaukar wayarsa ba. Sauran kawai da tunanin ya da faɗin. Wani abin da ke yi shi yasa. Miƙewa ya shiga wanka sannan ya shirya cikin manyan kaya da hula. Ya yi kyau sosai ya fito. Wajen sa Alhaji Saifullahi ya shiga, a nan ya same shi da sa Alhaji Babu Jidda da Alhaji Al-Hussein. Bayan ya zo, Alhaji Babu Jidda ya mai sallama suka fito. Ko ba faɗa ba yanayin da kamar nasu yawa da suka jero a tare, an san cewa ɗa da uba ne. Motocin Babu Jidda suna jiran su. Mota ɗaya suka shiga da dakta suka wuce zuwa asibiti. Dakta bai yi mamakin zuwan su asibiti ba, domin bai san abin da za su je yi ba. Har sai da ji Alhaji na yi wa dakta bayani akan test yake so na DNA. Cike da rawar jiki dakta yake faɗin, ai da ba sai sun zo ba, da kiran shi aka yi. Alhaji Baba Jidda ya gwada mishi yana son duniya ta san da zuwansa ne, shi ya saka ya zo da kansa. A lokacin aka yi duk abin da ya kamata sannan suka fito. Cikin sa'a 3 kafin su fito, 'yan jaridu sun zagaye ko'ina. An sanar musu da zuwansa. Tambaya suka fara yi akan abin da ya kawo su asibiti. Ya ce idan result ya fito za su san abin da ya kawo shi. Ba su samu wata cikakkiyar amsa daga wajensa ba, suka shiga mota. Bayan sun shiga, Babu Jidda ya kalli dakta cike da kulawa ya ce, "Ahmad, na kama baka farin ciki kasancewa ta mahaifinka. Ka yi haƙuri da laifin da na aikata maka, amma ka sani, na amshe ka a matsayin ɗana domin na yarda da hakan 100%. Sannan kar ka damu da wannan asibitin da muka zo. Duk wata hanya da zan bi domin tabbatar da cewa na kore duk wani abin ƙi daga gare ka, zan aikata, ko da hakan yana nufin sauka daga kan kujerar mulkin da nake." Murmushi dakta yayi. "Farin cikin ne ban san yadda zan nuna shi ba shi yasa, amma ina farin ciki sosai. Insha Allah ba za ka sake rayuwa ba tare da mahaifi ba." Murmushi kawai dakta yayi a ran shi yana faɗin, dama ni ban taɓa rayuwa ba tare da mahaifi ba. A mota Alhaji Babu Jidda sai jin dakta yake yi da hira, saboda yana son wani sabo ya sake shiga tsakaninsu, duk da can akwai sabon, amma kawai yau dakta ya kasa sakewa da shi. Abba yana zaune yana hutawa bayan sun gama waya da dakta. Cibaɗa kuma na asibiti tana aiki, aka kawo masa saƙo. Baba Yusuf ne ya shigo da shi, saboda shi suka samu a bakin gate. Hizba ce take gayyata sa zuwa ofis ɗinsu cikin kwana 3. Kasancewa suna zargin ya ɗaura aure wa ɗansa da ya haifa ba tare da aure ba, da wadda take ‘yarsa ta halas, domin ya ɓoye mummunan aikin da ya yi. Ya shiga tashin hankali, Ummi ce ta kwantar masa da hankali, ta ce duk wannan mai sauƙi ne, bayani kawai zai musu ya fito shi kenan. Ko da Cibaɗa ta dawo babu wanda ya sanar mata abin da yake faruwa. Sai bayan ta yi wanka, sannan ta yi miss call ɗin dakta da ta gani. Dakta jikin shi har rawa yake ya ɗauki kira. Cikin ladabi ta gaishe shi, sannan ta ɗora da faɗin, "Sorry, ina aiki ka kira ban sani ba." "Babu komai tunda lafiya, ina Hidaya?" "Tana wajen Abba. Ina so ne magana da ke amma ba a waya ba. Ina kewa ke sosai. Ina son lokacin da zan sanar miki ya zama kina kwance a jikina." Murmushi ta sannan ta ce, "To ka dawo soon. Ina jin kamar ne hakan ne ma. Amma ai Abba ya ce min zai zo next week. Ki biyo shi ku zo tare kin ji Ruhi?" "Ina da ayyuka." Iska ya furzaji ce, "Dan Allah kin ji." "To bari mu gani," ta faɗa. Hakan da ta ce ya bashi hope duk da ya san ba lalle ta zo ɗin ba. Sun daɗe suna waya kafin suka yi sallama. Jibada ta ji daɗin jin sa yana cikin farin ciki da alamu ya fara cire damuwa a ransa. Bayan kwanaki 2, result na dakta da Alhaji Babu Jidda ya fito, sakamakon ya nuna 99.9%. Wanda ya tabbatar musu da cewa Dr. Kamfut ɗan Baba Jidda Kamfut ne, babu ja a maganar. A ranar Baba Jidda ya haɗa taro a cikin gidan Alhaji Saifullahi, babban falonsa da manema labarai da Alhaji Hussein da Alhaji Saifullahi. Sai dakta a zaune kujera ɗaya da Alhaji Baba Jidda a gefe. Gabaki ɗaya falon kuma an manna pictures ɗin Baba Jidda da dakta a tare, da wanda suka yi tun shekaran baya a Jidda. 'Yan jaridu duka sun kakkafa ababen ɗaukar tattaunawar da za a yi. Wasu daga cikin live suke naɗa, sannan Alhaji Baba Jidda ya fara magana. "Kwana 2 da suka wuce na je asibiti, wasu daga cikin ku suka taso suna tambaya abin da ya kai ni. Na ce ba zan sanar da ku abin da ya faru ba har sai result ya fito. To wannan shine abin da na je yi." Ya nuna musu takardar result na DNA da ba su fahimci ta menene ba. Bayan sun ɗauki hotonta sannan ya fara bayani. "Wannan da kuke gani a kusa da ni, ɗana ne. Kamar yadda kuka san shi Dr. Ahmad Kamfut. Ɗana na ciki na. Kwanakin nan kawai wasu maganganu suke tasowa a kansa maras daɗi, wanda ban san dalilin su ko ta ina suka fito ba, kuma ban ji daɗin su ba. Duk da na san a matsayina na shugaba akwai ƙalubale da na fuskanta kuma nake kan fuskanta, na jure na yi shiru. Amma ban da wannan cin zarafin ahalina ba zai shigo cikin ƙyale ba. Saboda ni shugaba ne ya zama dole kenan sai na fito na faɗi duk wani abu da yake nawa? Shi kenan domin shekarun baya na taɓa aure kafin wannan kuma ina da yaro.
Sai ya zama dole sai na sanarwa duniya? Dan ban sanar ba sai ya zama laifi da za a fara yi min cin zarafi? Wannan cin zarafi ne da na san ni ake sanyo ba ɗana ba, kuma ba zan ɗauka ba. A yi min komai amma ka a taɓa min mutuncin ahalina. Dama shi shugaba an san dole ya fuskanci ƙalubale, amma ban da irin wannan. Ahalina suna da daraja, duk mai hannu a cikin wannan abin kuma sai an nemo shi an hukunta shi. Shi ya saka na ba da umarnin duk wani ɗan midiya da aka kama da yaɗa wannan labarin ƙarya, a kama shi a aiwatar masa da hukunci. Ɗaya daga cikin manema labaran ne ya ce, ai sa ko baka ɓata lokaci wajen yin DNA ba, wannan kamannin mun san da cewa ɗanka ne, kamanni ba ƙarya ba ne. Kawai abin da zai ba mu mamaki shine da ya kasance ba mu san shi a cikin jerin 'ya'yanka ba. To a zahirin gaskiya ba ku san shi ba, saboda ba ma tare da mahaifiyarsa, sannan ya girma a hannunta, kuma ya kasance yaro ne da ya tsaya da ƙafarsa. Da baya buƙata a tsaya ana wani ɗan wane ne, domin ya sana a duniya tun ni mahaifinsa ban sana ba. A zahiri uba shi ke zama wa ɗansa madubi, amma ni ɗana ne ya zama min madubi. Dawowa kan Alhaji Saifullahi saka da tambayoyi, ya amsa musu shi ma cikin ƙwarewa da iya siyasa. Abu kam dai sai dai mu ce alhamdulillah, amma tabbas bai yi daɗi ba. Duk da idan aka yi duba cewa daga uban haɗɗan suna kan wani mataki ne na ƙarƙar ɗaukaka, sai aka kama hakan ba komai ba ne, domin ci gaba yana tare da ƙalubale. Sannan shi Dr. Ahmad haka Allah ya yi shi mai son dogaro da kai, bai taɓa damuwa da abin da mahaifin shi yake da shi ba. Bari har ya tsaya nuna wa duniya cewa baban shi mai mulki ne. Shi kanshi wata irin ɗaukaka Allah ya bashi. Na san kuma kanku mutanen ƙasa za ku ji daɗi da yaron mai mulki ya kasance a haka, ba wai irin wanda za su dogara da mahaifi a tare a talauta ƙasa ba. Alhaji Saifullahi ya bayanin shi ya gama, sannan suka dawo kan Alhaji Al-Hussein, shi ma ya kammala bayaninsa. Sannan 'yan jarida suka koma ɗaukan hotuna na Alhaji Baba Jidda da wanda suke tare da dakta. Bayan sun kammala suka yi sallama da masu gudanar da taro suka tafi. Suna ficewa dakta shi ma ya fice, sannan Alhaji Al-Hussein ya kalli Alhaji Baba Jidda ya ce, insha Allah dai wannan wutar an kashe ta kenan, sai kuma ka shirya angon cewa da Aisha, dan ni dai na yi mubaya da auren ku, sannan asirin yaron ku zai fi kuwa. Alhaji Saifullahi ya ji daɗin wannan magana sosai, haka shi ma Alhaji Baba Jidda. Tun da abin ya faru ya yanke shawarar aurenta. Duk da tun dawowar ta ma yana ji a ransa kamar yayi magana aure. Amma da Hausawa sun ce ana barin halas dan kunya, sai ya haƙura. Da su da mamansa Aliya duka iyayensu ciki ɗaya suka fito. A lokacin sai yake ganin kamar bai dace ya fito da magana aure ba. Yanzu da wannan ɓoyen sirrin ya fito, yana ganin kamar aurenta ya zame masa dole ne ga baki ɗaya. Zai san yadda zai da mumin Aliya ta fahimce shi, duk da ya san cewa ba lalle ya sha wahala da ita ba. Domin mace ce mai sauƙin kai, ko da yake ana cewa mata ba a shaida su a fannin kishi. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku abu da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.